Waɗanda aka yi wa tanadin wannan ɗakunan, akwai mutumin da yake yin sallah da daddare mutane suna bacci. Ko inna fil jannati ghurafan yura min zahiriha batiniha wa min batiniha zahiriha, a'addaha Allahu liman at'ama at'ama wa adama as-siyam wa salla bil layli wan nas niyam. Da mutanen da suke tsayawar dare a lokacin da mutane, da masu yin tsayawar dare lokacin da mutane suke bacci. To kaga Allah ya tanadar musu wancan ɗakin. Da haka yana daga cikin hikimar Allah, duk wani mutum mai tsayawar dare da gaske zaka ga yana da wasu khasa'is da sifat wanda ba kowa ne yake da su a cikin mutane ba. An fahimta? Eh, zaka ga da yana da wasu abubuwa wanda ba kowa ne yake da su ba. Imam Hassan al-Basri an ce masa ga wani mutum nan tun daga farkon dare har gari ya waye baya tashi yayi sallah. Amma Hassan al-Basri ya mamaki, ya ce yanzu akwai mutumin da zai kwanta ya bacci har gari ya waye bai tashi ya yi sallah ba? Mamaki ya kama shi ƙwarai da gaske. Sai ke cewa to duk mutumin da kaga yana yin bacci gari ya waye bai to ya yi tsayuwar dare bai ce ka sani wannan jaki ne a cikin mutane. Wallahi haka Hassan al-Basri ya faɗa. To kaga akwai matsala ba, ko ba ka ba ne ba? Saboda mutane ba san fa'idarta ba, san fa'idarta ba. Tana da ƙarfi ne a wajen magabata. Magabata har ma suna zargi waya za a ce mutum ya zama malami ba ya tsayuwar dare. Su suna mamakin haka ya faru. Wata rana Imamu Shafi'i ya kawo ziyara gidan Imamu Ahmad bin Hanbal. To sai Imamu Shafi'i tun daga aka kawo masa abinci sai cinye abincin duka. Lokacin nafila yayi, matan tun da lokacin shine zuwansa na farko gidan Imamu Ahmad, suna jira su ji ya tashi yana karatu yana qiyamul layl, suka ji shiru. Wata matar Imamu Ahmad sai ta ce da shi, kai, ka ba hankali da mutumin nan da ya ce maka Shafi'i ne ba, anya ba ɗan damfara ba ne? Sai ya za a yi Shafi'i a kai masa tuwo ya cinye duka? An bai da sannan kuma gari ya waye bai sallah ba. Shi da mamaki. A yanda dai suka kawo labarin kenan, amma ka duba tarihinsu za ka ga akwai ɗan gyararraki a labarin. To shi ne suka ce Imamu Ahmad ya tambaye shi, ya ce ai abin da ya sa na cinye abincin gidanka duka, kun san su a da ba a cin abinci da yawa tsakani da Allah. Saboda an tambayi wani magabaci ya ce na manta a loma ta farko ban yi bismillah ba, ya ce sai kai a ta biyu. Ce ai ita ma na manta. Ya ce to sai kai a ta uku. Ya ce ai na manta. Ya ce kai dama ana yin loma har ta wuce uku. Wallahi da gaske ne akwai magabatan da har suka rayu a duniya suka koma ba su taɓa cin abinci ya wuce loma uku ba, saboda abinci ne ake ci kawai iya na buƙata. Mu ko tsakani da Allah ba haka ba ne ba. In akala alaffa wa in ishtaraba ishtaffa wa la yulaj albas li ya'lam alkaf. Tsakani da Allah in ka samu abinci mai kyau ka ci, musamman irin wanda aka haɗe daɗe ba a haɗe nan ba, ko ba haka ba ne ba? Allah ka rufa mana asiri. To ya ce duk magabata sun yadda cewa abincin gidan Imamu Ahmad babu shubuha a cikinsa. Ya ce shi ya sa ban rage komai a cikin abincin gidanka ba, saboda na san zunzurutun halal ne. Ya ce kuma tsayuwar dare da ban yi ba, ya ce kwa ka san cewa bahasi da bincike akan ilimin da zai amfani duniya ya fi kuma mutum ya tashi ya tsayuwar daren. Ya ce na kwana ne ina ciro fiƙiwa a ƙarƙashin wani hadisi. Sun ce hadisin da yawa likitanci a wannan daren shine hadisin ya aba Umair ma fa'ala al-mughair. An ce a iya wannan daren sai da ya cire mas'ala ta ilimi guda 1000 a ƙarƙashin wannan hadisin wanda za ta amfanar da duniya. Allah ya samu dace. La tada qiyam al-layl fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana la yadharuhu. Tace kar ka bar tsayuwar dare domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance la yadharuhu, baya taɓa barin qiyamul layl. La me? La yadharuhu, baya taɓa barin sa. Wa kana idza marida, ya kasance idan ya tsinci kansa a halin rashin lafiya. Kaga wanda ya tabbatar Annabi yana yin me?
Yana rashin lafiya yau da gobe. Au kasila, shine mahallin shahid. Au me? Kasila, ya tsinci kansa cikin kasala. Wannan ya nuna ma ɗan adam. A nan iya siffofin da suka zo a nan ya nuna maka annabi ba Allah ba ne, haka ne? Amma idan ka ce Allahu la ilaha illa huwa, sai ka ce me? Alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kaga akwai bambanci tsakanin Allah da kowa. Amma nan na Aisha ta tabbatar idza marida, kaga kenan yana rashin lafiya. Allah ko baya rashin lafiya, Allah mai ba da lafiya ne. Me alakarsa da wani ciwo? Ciwo ya isa je inda Allah yake? Au kasila, ko ya tsinci kansa a cikin mai kasala, ayyuka sun taru. Salla qa'idan, to a wannan lokacin annabi a zaune yake sallah. Kenan ya halatta in baka da lafiya kai sallah a me? Ko in kasala tai kasala sai ka tashi kai sallah a me? A zaune. Amma akwai bambanci tsakanin hadisin da babu. Nan ka ce inni kaslan, haka ne ko? Nan kuma labari take bayarwa in bai da lafiya ko yana cikin me, wataƙila an samu ta ce masa ya na yau kana sallah a zaune, wataƙila kenan sai ce mata inni kaslan, ita da shi kenan. Da haka sai ta ba da shi a sigar labari a nan, tunda sai ta ya gaya mata za ta gane me kasala ne. Za ta iya tambayarsa baka da lafiya ne? Ce a kawai kasala nake ji. Ina ba ta mai wannan. Kaga ya gaya mata cewa kasala yake ciki. Babu laifi a mazaunin ka ɗan adam dole za ka gaji wata ran ka ce na gaji. Wannan hadisin ya inganta. Qad akhrajahu at-Tayalisi, haka Imam Ahmad da Abu Dawud sun fitar da wannan hadisin. Shi ya zo a cikin wani hadisin annabi yake cewa ahabbul a'mali ila Allah ta'ala adawamuha wa in qalla. Mafi soyuwar aiki a wajen Allah shine wanda aka dawwama ana yi ko da ɗan kaɗan aka ɗiba. Shi yasa ya zo a wani hadisin kana amaluhu dimatan, aikin annabi sallallahu alaihi wasallam baya farawa ya bari, dimatan dawwama yake yi wajen yi. Da abin da ya kama na ibada yana yi baya bari. Wannan hadisin ya nuna mana annabi ya kasance idza shara'a fi shay'in min umuri alkhairi la yada'uhu. Idan ya shar'anta wani abu na ayyukan alkhairi baya barin wannan abu. Kaga tun da ya fara nafilfili bai taɓa bari ba. Duk wani abu na ibada idan ya ɗauka kamar ci da marayu ko taimakon mutane baya bari. To a daidai wannan ne ake so mutum ya ɗaukar wa kansa abin da zai iya. Kada ka ɗauki abin da ba za ka iya ba, saboda ba a so ka fara aikin alkhairi ka daina. Mun gane wannan? Wannan hadisin ya inganta. Akwai wani hadisi da yake cikin Sahih Muslim, ruwaya ta Abdullahi bin Amr, kala yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala salatu rajuli qa'idan nisfu salati. Duk wanda ya salla a zaune to ladan rabin sallah yake da shi. Kaga wannan tsayuwar tana cin me? Rabi. In ka zauna kuma za a yi mai rage rabin ladan rabin. Duk da dai malamai sun tattauna idan da akwai wata larura da ta jayi zuwa ga haka mai ƙarfi, za a baka kamar yadda kake yin sallah yau da gobe. Babun da zai yi magana man ta'awwaza min al-kasli, wanda ya nemi kariyar Allah daga kada ya samu kasala. Man ta'awwaza min al-kasali, ya ce Allah ka tsare ni daga me? Kasala. An gane? Kenan ana neman tsari daga kasala din. Cewa Allah ka raba mu da kasala. حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني عمرو بن أبي عمرو قال سمعت أنس بن مالك يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول، من زن الله ينا يوم فتن cewa اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال. Annabi yana yawan yin wannan addu'ar.
Cewa Allahumma inni a'udhu bika min alham, Allah ina neman tsarinka daga damuwa, wal hazan, da baƙin ciki, wal ajiz, da kasawa, wal kasl, da kasala, wal jubun, da tsoro, wal bukhul, da rowa, wa dal'i dayn, da bashi mai naci da nauyin tsiya, wa ghalabatir rijal, da kuma rinjayen mazaje su fi ƙarfi na yadda su suke sama da ni. To malaman hadisi suka gano wani abu, suka ce yadda manzon Allah ya haɗa abubuwan nan guda biyu guda biyu, kowanne suna da alaƙa da juna kuma abokanan juna ne. Kaga alhammi wal hazan abu ɗaya ne, amma suna da wata ma'ana da suke bayarwa wanda zai nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayi yake magana, kuma cikakken balarabe ne. Wal ajiz, kasawa, wal kasl, da kasala, su ma abokanai ne. Wal jubun, tsoron kyauta ko tsoron talauci, wal bukhul, da rowa, su ma abokanai ne. Wa dal'iddain, tsananin bashi, wa galabatin rijal, da kuma maza su yi galaba, mutane su yi galaba a kanka, su ma suna da alaka. Mu kawo yadda alaƙar take, mu kawo yadda alaƙar take ko? To yadda za a yi ka iya gane alaƙar da take tsakaninsu da juna shine, ɗauki na farko. Menene na farko? Alhazin ko? To fa innal makruha almu'lima idza warada ala alqalbi, idan wani abu na cutarwa ya zo ya mamaye zuciyarka ya dira, fa imma an yakuna sababuhu amran madiyan, to zai iya zuwa wannan abin da ya sa maka damuwa a rai madiyan ya faru tun a baya, sai ka tuno shi sai zame maka damuwa. To a daidai wannan lokacin sai ka tsinci kanka a me? Haushi. Damuwar tun yaushe ta faru? Tun a baya. Amma yanzu da ka tuna sai ka dinga jin me? Haushin me yasa ka tsinci kanka. To kaga damuwar ita ce alham, haushin kuma shine me? Alhuzn. Ina ba ta fahimci wannan. To yanzu sai ka nemi tsari da kar ma damuwa ta same ka, ballantana ka tsinci kanka a cikin me? Sai Annabi ya tattare maka, saboda yana so ya haɗe ma alkhairin duniya da lahira. Allah kar ka sa ni a cikin damuwa, ballantana tsinci kaina nan gaba a cikin jin me? Kun gane ma'anar? Mun gane ma'anar kuwa? Allahumma inni a'udhu bika minal hammi shine me? Damuwa. Ai kafin ka ji haushi me yake fara samun ka? Sai damuwa ta samu, daga baya sai me? Haushi sai ya zo ya same ka. To ƙwarewar Annabi ta kai ya roƙa maka Allah ya raba ka da damuwa ko sannan ya raba ka da me? Jin haushi. Kenan damuwa kamar muƙaddima ce ta haushi a cikin rayuwarka. Duk wani wanda kaga yana cikin jin haushi, to damuwa ce ta sami ta biyo shi a baya da gudu. Idan da damuwa ta rarako ka, babu tashar da za ta aje ka shine sai tashar jin haushi. Yanzu talauci damuwa ne ko ba damuwa ba ne? To idan ya rarako mutum sai kaga yana jin haushin mutane. Daga nan sai ciwon mai hasada, sai ciwon tashin hankali, sai bala'i, sai zage-zage, sai rashin mutunci, sai sawwara bala'i, ko da ma dai sama da ta faɗo ta kifi haka kawai. Duk wannan surututtukan talauci ne, ko ba haka ba ne? Da ma a busa ƙaho, ko yana ganin wani gida mai kai ce kai ina ma dai ya rushe, saboda bai da irinsa. To Allah ka dama kowa ya rasa, duk yaran talauci ne, Allah ya raba mu da shi. Mun gama wannan na farkon alham ake samu, sannan me? Sai alhazan. To sai mu zo na biyu ko? Mun gane yadda suka yi alaka? To sai mu zo na biyu.
Na biyu kuma shine al'ajiz wal kasl ko? To sai malamai suka ce in ma an yakuna min adamil qudra, da abin da baka da iko to shi ake cewa al'ajiz, abin da ka kasa yi saboda ikon ka bai kai ba, to wannan al'ajiz kenan, gazawa. Ba za ka iya gina gida ba, shi sa ka zauna a haya. Yanzu me ya jawo maka? Kasawa. Ina ba ta fahimci wannan. Baka da ikon siyan mota, shi sa kake yawo a kafa. Yanzu me ya faru? Kasawa. Ina ba ta fahimci wannan. Wa imma an yakuna min adam al-irada fa huwa al-kasal. Idan ya zama adamul qudra, ƙudurar ka ce bata kai ba, ƙarfinka ne bai kai ba, ya suna abin? Al'ajiz. Amma idan ya zama iradar ka ce ba za ka iya ba, to sunansa shi kuma me? Alkasal. Ina fata an gane. Ciwo ya ci jikin mutum, ba zai iya miƙewa ba ya sallah ba, yanzu ya suna wannan? Kasala. Kowanne ciwo ne mai zaman kansa. Ina fata an fahimci wannan. Amma abokanai ne. A lokacin da baka da ƙudurar da za ka iya, an fahimta, sama wa kanka gidan da za ka zauna, to duk irin yadda za ka yi hozulin, gajiya za ta shigo ko ba ta shigo ba? Gajiya za ta shigo. Sai ka ga har ƙarfinka ma ya ƙare, sai dai kuma kamar wani zazzaɓi ma ya kama ka na musamman, kuma sai dai ka dinga shan magani. To shi sa za ka nemi tsari daga kasawa kafin kasala ta dindindin ta shige ka. Ina fata an fahimci wannan. Domin idan ka kasa, kasawa ta fi kasala bala'i. A ce mutum baya da kudura, to duk irin yadda za ka yi iradarka ba za ta iya yi ba. To shi sa annabi ya baka wani techniques, ka fara roƙon Allah ya tsare ka daga kasawa kafin me kasala ta zo ta hana ka sukuni. Salawatu rabbi wa salamu alai. Sai na nawa? Sai na uku. Shi kuma na uku, habsu khairihi wa naf'ihi an nafsihi wa an bani jinsihi. Imma an yakuna man'u naf'ihi bi badnihi fa huwa jubn, aw bi malihi fa huwa bukhl. Fasta'adha billahi min al-jubn wal bukhl. Al-jubn imma an yakuna man'uhu naf'ihi bi badnihi, ya hana har kansa da gangan jikinsa motsawa wajen yin wani abu na alkhairi. Ba wai ba ya da abin ba ne, amma gangan jikinsa da karan kansa da rowar kansa ta dakusar da shi, saboda yana jin tsoron kada yi kyauta dukiyarsa ta ƙare. An fahimta? Yana jin tsoro. Au bi malihi fa huwa al-bukhl. Suka ce shi mai aljubun, aikin alkhairin ma ba zai iya shafar da gangan jiki kawai za a yi, amma yana kaffa kaffa da gangan jikinsa. To duk mutumin da har zai rowa da gangan jikinsa, zai iya ba da dukiyarsa? Ana wani aiki da za a taimaki musulunci, ƙarfi ake buƙata a zo a yi. Bari ba ku misali. A ibada akwai maliya badaniya, akwai maliya. Akwai ibadar da kuɗi ake sawa, akwai ibadar da kuma sai ka hada da kuɗi da gangan jiki duka biyu za ka yi. Kamar aikin hajji, sai ka biya. To wannan biyan kuɗin ya sunansa? Ibada. Sannan sai ka yi mai, sai kuma ka je duk aikin da ake yi kuma ka yi da gangan jiki. To shi wannan gangan jikinsa ma baya so ta je ta yi waccan wahalar, ballantana ma ya biya kuɗinsa. Kaga yana rowa da gangan jikinsa, a lokaci guda kuma yana yin rowa da me? To abu mai sauƙi shine ɗan adam yakan yin sacrifice da gangan jikinsa. To idan har wannan rowarsa ta kai ba zai iya haɓɓasa da gangan jikinsa ya baya, kake tsammanin zai ɗau kuɗinsa ya baka? Shi sa annabi ya ce a nemi tsari daga duka guda biyu. Allah ya kare mu.
Shine Annabi ya ce a nemi tsari daga guda biyu. To sai na ƙarshe ko wadal iddai, da bashi mai nauyi. Qahrun nasi lahu, idan mutane suna bin ka bashi da yawa, ai za su matsa ma. Wancan yana bin ka zai ma magana, wani ba ni, ba ni kuɗi ma. To ta iya yiwa in ma bi haqqin fa huwa dal'iddain. Idan wannan bashin da ake bin ka da gaskiya ka karɓa, lalura ce kawai ba za ka iya biya ba ne, yayi nauyi ka rasa yadda za ka yi, sai a kira shi da dal'iddain, bashi mai nauyi. Wa in ma an yakuna fa huwa bi batil, ta iya yiwa kuma a dama ka karɓa ne baka son ka biya. Wa huwa ghalabatu rijal, wasu sai suka fassara shi wannan shine mutane sun yi galaba a kanka. Wasu sai suka bashi fassara guda biyu, suka ce a'a, ai mutum bai isa ya ba wulakanci ko ya karanka har ya tozarta ka ba har sai ka kasa biyan shi. Idan ka gaza biyan shi, dama kamar tarko ne, sai kuma mutane su shigo su karanka akan bashi, su tare akan ka, su kai ka kotu, har su kai ka ƙasa a ɗaure ka. To yanzu mu je galabatar rijal kuma ya shigo. Kaga kenan daga bashin ne aka samu ƙofar mai kama ka ko kama shi. Ina ba ta bayanci wannan. To kaga wa bal'iddain wa ghalabatir rijal shine ma'anarsa a wannan. Allah ka raba mu da bashi. Bashi yana cikin abubuwa masu haɗari a rayuwar ɗan adam. Kullum hadisin da na fi tunawa yana cikin Alwajiz akan sha'anin bashi. A hadisin Abi Qatada, wata rana wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, aka haɗa likafaninsa, aka sashi a makara, aka kawo shi za a yi mai sallah. To Annabi shine limamin gawa ɗin. Da ya zo sai ce wa la'alla ala sahibikum dainan, ya ce ta iya yiwa ana bin wannan ɗan uwan naku bashi. Fatakhallafa anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya juya ya ce ba zai masa sallah ba. Sai ya ce da su sallu ala sahibikum, ku yi masa sallah. Sai wani sahabi ana ce masa Abu Qatada ya ce ya Rasulullah, bashin fa da ake bin sa la yusawi dinaran, ɗan dinare ne fa kawai guda biyu, dinare ne kawai guda biyu, ba su da yawa. Manzo Allah ya ce ai.